Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kowa da kowa fatan alkhairi tun daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. To jama'a na wannan gida, yau muna tafe da sirri ne mai abin mamaki, sannan kuma sirri ne wanda insha Allahu duk namiji mai irin wannan matsalan, ko mace ko yaro ko babba ko tsoho, insha Allahu zai masa aiki sosai da sosai. Sirri ne na abin da ya shafi idan mutum yana fama da karyewar al'amura, lalacewar al'amura, da kai mai arziki ne amma ya kasance cewa jaraba ta shigo ciki. Abubuwa sun watse, an rasa gaba ɗaya abubuwa yadda suke. Ko ke 'yar kasuwa ce wadda da kina kasuwanci sosai amma ya kasance cewa kuma gaba ɗaya kasuwancin naki ya watse, kin rasa ina kuɗin suke, ko kuma ana kasuwancin yana tafiya amma kuma kuɗin an rasa ina suke, sun ƙi su taru. Eh, ko kana da kamfani amma kuma ya kasance cewa asara yana yawan shigowa ciki gaba ɗaya, ka rasa ta ina ne hakan yake faruwa, ko masu bashi da sauransu da duk irin waɗannan abubuwan dai. Ko kana da wajen saida abinci ne wanda zamanto cewa gaba ɗaya al'amura ba sa ci gaba da sauransu insha Allahu. To wannan ko jifan ka aka yi ko ma menene ko sharrin maƙiya ne, to insha Allahu aka yi wannan sirrin za a ga abin mamaki sosai da sosai. Na farko shine za a samu allo mai kyau. In aka samu allo mai kyau sai a rubuta kursiyu. Eh, kursiyu. In aka rubuta kursiyu za a rubuta ta a ƙafa 41. In aka rubuta ƙafa 41 shi kenan sai a wanke da ruwan zamzam guda ɗaya sai a ajiye. Washe gari sai a ƙara rubuta 41, a wanke da ruwan zamzam a ajiye. A haka, a haka, a haka kullum sai an yi kwana 7 ana rubuta haka. Aka gama to shi kenan sai a samo farar kaza mai kyau. A samu farar kaza mai kyau sosai sai a ware na kwana 3. Wannan rubutun na kwana 3 sai a haɗa shi guri ɗaya sai a dafa wannan kazar da shi. In aka dafa ta, amma akwai abin da na manta ban faɗa muku ba. Da gashi, da ƙashi, da kayan ciki duk za a haɗa su ne za a binne su. Eh, za a binne su a gu ɗaya. To shi kenan sai a dafa wannan kaza, a sa dukkan kayan haɗin da ya kamata a ce a sa. Abin da ya shafi su magi, su menene, duk abin da ya kasance kana amfani da shi wajen idan an sa a nama za ka ci, to za ka sa a nan ma. To shi kenan sai a ci wannan nama, ba za a fasa ƙashi ba. Eh na'am, ba za a fasa ƙashi ba. Eh, to in aka zo wannan ƙashin sai a tara shi, in aka tara shi, na'am, iya gashin ne da kayan ciki za a binne shi, ƙashi ba za a binne shi ba. Za a samo citta mai ƙoƙo. Aka samo citta mai ƙoƙo sai ka samo sabuwar ₦1,000 guda ɗaya. Ka samo sabuwar ₦1,000 guda ɗaya sai ka samo bayan citta mai ƙoƙo da sabuwar ₦1,000 sai hawainiya, sai wuri, kurman wuri guda bakwai. Sai a samo tukunyar ƙasa sabuwa dal wadda ba a taɓa amfani da ita ba. Sai a zo a zuba wannan abubuwan gaba ɗaya da ƙashi da waɗannan abubuwan sai a haɗa su. Sai a samo, sai a haɗa wuta. In aka haɗa wuta amma za a samo manja. Za a zagaye wannan tukunyar da manja saboda jifa ko saboda aljanu masu ɓata aiki da sauransu. In aka zagaye shi kenan sai a zo a haɗa wuta a wannan abun. A haɗa mar wuta, a haɗa mar wuta sosai sai ya ƙone ya zama baƙin magani. To shi kenan sai ka samo Peak milk. Samo Peak milk za ka raba biyu ne. Za ka dinga sha wannan, za ka ware shi, za ka dinga sha na kwana 7. Rabi kuma za ka samo sabulun salo sai ka haɗa, ka samo Binta Sudan sai ka cakuɓa, ka haɗa sabulun salon nan sai a dinga wanka da shi, shi ma insha Allah har ya ƙare, amma shi ba tsawon kwana 7 ba ne har ya ƙare. To insha Allahu in dai aka yi wannan, wallahi ko tsafi aka maka domin a dinga wargaza maka kasuwancinka, ko me aka haɗa ka da shi, ko kasuwancin naka ba sa tafiya a lokacin, za ka ga yadda harkoki za su buɗe. Ko me kake siyarwa insha Allahu wannan, ko abinci kike siyarwa, ko restaurant ne da ke, ko hotel, ko kamfani, ko ma menene abin da ya shafi dai harkar jama'a, to insha Allah wannan zai kasance za ki farin jini, sannan kuma za ka yi farin jini. Bayan farin jini kuma sannan mutane za su so ka sosai. Kuma insha Allahu ko ina in dai ka je ka, to harkoki za su dinga tafiya.
Saboda yanayin wani abin da ya bi jikinka insha Allahu ta'ala. Wannan haka yake. Domin ƙarin bayani, kamar waɗanda suke a kusa, idan wasu mukan iya yi domin mu aika musu su yi amfani da shi insha Allahu ta'ala. Domin ƙarin bayani za ka iya tuntuɓar mu a 080 68 24 1533, 080 68 24 1533 insha Allah. Wannan shine lambar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.